Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraro, barkan ku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. Indo a Birni, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙofar gidan Habibu ya sauke sai ce ba zai shiga ba. Yana sauri sai dare zai shigo. Shi ba suke cikin gidan, Indo na ɗaga Habib hannu. Murmushi Habib ya tare da jan motarsa. Har ga Allah, duk sanda suka Indo cikin idanunsa yakan ji wani sanyi cikin ransa. Yana samun nutsuwa sosai a duk sanda yake tare da ita. Ko da kuwa yana cikin damuwa ne, sai ya ji duk wannan damuwar ta kau sakamakon ganin Indo kusa da shi. Muryar ta kuwa jin ta yake kamar sarewa, amma duk da haka zuciyarsa bata yadda son ta yake ba. Cikin shauƙi da farin ciki Habib ya nufi inda zai je. Shi ko sarkin baƙin hali High Court ɗinsa ya ƙarasa, direct office ɗinsa ya nufa. Barista Umar ya tarar zaune yana duba wasu files. Dariya Mustapha ya zauna yana cewa, "Mutanen sama kuma yaushe aka fito? Yau har ka riga ni shigowa kenan." Dariya Barista Umar ya yana cewa, "A yanzu dole na riga ka shigowa, ango. Tun da ka sa auren nan a gaba na ga alamar ka fara late." Murmushi Mustapha ya ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Kuna bani mamaki kai da Habib wallahi. Ni wannan auren da kake kiransa da suna aure, ni ba bai dame ni ba. Da shi da babu duka ɗaya na ɗauke su a wajena. So ni har mantawa nake da auren. Ka san ko sunan da na sa auren?" Girgiza kansa barista ya yana duba Mustapha ya ce, "A'a." Murmushin gefen baki Mustapha ya tare da cewa, "Auren tushe, auren ko oho, domin kuwa bana buƙatar matar da ake ƙoƙarin liƙawa. Kallon ta nake tamkar maciji ko guguwa, wallahi babu soyayyar da ko kaɗan cikin raina." Ya ƙarasa magana yana ɗago kansa ya dubi Barista Umar. Barista Umar kuwa cikin mamaki irin ƙiyayyar da Mustapha yake gwada a Rauda yake kallon su kafin ya ce, "Ni ko Mustapha, menene aibin Rauda da baka son ta haka? Naga duk abin da miji yake nema ga matarsa Rauda ta haɗa su, me yasa kake ƙinta? Tana da kyau diri zati, tana da ilimin addini tare da na zamani, tana da tarbiyya, uwa uba ta iya girki. To ka faɗa min menene aibinta?" Murmushi Mustapha ya shi ma yana duban barista ya ce, "Barista Umar, ai ita soyayya babu ruwanta da ilimi ko kyau ko wani nasaba. Idan kana son mutum ko yaya yake ba za ka gani ba komai ko munin halinsa. Haka kuma ƙiyayya, idan baka son mutum duk qualities ɗinsa shi ma ba za ka gani ba. So ka kenan amsar da kai min tambaya ta fito kenan a nan. So ka kenan amsar tambayar da kai min ta fito a nan. Mu buɗe wani shafin, wannan kan mu ajiye shi a gefe domin na ga alamar baka son gaskiya." Taɓe bakinsa Barista Umar ba tare da ya ce wa Mustapha komai ba akan magana ya ce, "Ok, ga files ɗin nan. Na case ɗin Ibrahim, Sadiya Ibrahim ne. Na gama haɗa duk wasu information yana ciki, amma sarki ya ce na sanar da kai cewa an ɗaga shari'a sai ranar 5 ga watan 5." Karɓar files ɗin Mustapha yana cewa, "Sun ƙara wata ɗaya kenan gaba. Hakan ma yayi, za mu ƙara samun enough time na bincike. Bari na duba su, idan ina neman wasu information ɗin zan maka magana." To, Barista Umar ya ce yana ƙoƙarin tashi tare da cewa, "Bari na koma nawa ofis ɗin, akwai ayyukan da ya kamata na yi. A fito lafiya," Mustapha ya ce kafin Barista Umar ya tafi. Hasina sosai ta ji daɗin zuwan Sharifa, haka Anti Hindu. Ranar tare suka fita kasuwar Indo. Da ke da Sina bata da wata ƙawa cikin Najeriya, Sharifa ta ɗauka matsayin ƙawa duk da cewa ta girme ta. Habib kuwa bai karya alƙawarin Indo ba, shekaru je biya mata kuɗin NECO da JAMB. Biki yanzu sai kan kama yake yayin da kowane ɓangare biyan suke gyara 'ya'yansu. Anti Hindu kuwa da kayan fruit da kuma na gargajiya take yi wa Hasina nata maganin mata. Dan kuwa sosai take ba Hasina fruit ɗin. Wani ta haɗa ta yi blending ɗinsa, wani kuma ta bata shi haka ta ci. Zuma kuwa sosai take ba Hasina take amfani da shi. Sosai Anti Hindu ta gyara Hasina ciki da waje. Wani shegen kyau Hasina ta yi, domin kuwa tun da aka fara mata gyaran jikin Anti Hindu ta hana ta koda fitowa Habib ya ga Hasina. Anti Hindu cewa mai gyaran jikin ta ita ma Indo a yi mata gyaran jiki. Haka kuwa aka yi, matar tare ta jirje musu jiki. Sai kuma mami maganin mata ta dinga ɗirka Rauda. Amma gyaran jiki kan babu laifi ta gyaru. Domin kuwa kun san gyaran bare barin Borno ba daga baya ba. Duk hidimar bikin Mustapha babu ruwansa ciki, Habibu ne yake shi ɗaya. Dan shi Mustapha rabonsa da ya ga Rauda ma har ya manta, bare kuma ya wani damu da hidimar aurenta. A cewar Safi kenan. Yau dai biki saura kwana 3. Sosai gidan Momi ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, hatta 'yan uwan su Dadi da ke garin da Sina sun zo. Mama kuwa bata samu damar zuwa ba. Wando da ta ji labarin zuwan 'yan da Sina ta zo zuwa gidan Momi ta gansu. Anti Hindu ta hana ta, tace ta bari sai gobe su ma za su zo wajen ta. Anti Salima ƙanwar Momi da Hajiya Addiyo 'yar Momi suna zaune a ɗakin Momi. Anti Salima take tambayar Momi cewa, "Ni kam Hajiya Aisha, wani hall aka kama ne na dinner? Kin san fa dole za ne." Murmushi Mami ta ce, "Ni dai gaskiya ba ni da masaniya inda za su yi, amma bari su shigo kya tambaye su." Kai kuwa haka aka yi, Mustapha yana shigowa Anti Salima ta tambaye shi. Taɓe bakinsa Mustapha ya cikin halin ko in kula ya ce, "Ban sani ba, amma ki tambayi Habib ya sani. Shi tunda shine uban 'yan rawar kai na bikin. Ya faɗa min inda za a yi, amma gaskiya na manta." Kuma sai Mustapha ya san inda za a yi. Kawai ya tsani ya ji ana magana auren domin ya ga Anti Salima kamar neman magana take.
Sake baki Anti Salima ta tana kallon Mustapha cikin mamakin angon da bai san inda za a yi dinner ɗinsa ba. Ta baki ita ma Anti Salima ta ce, "Allah ya yi maka wannan shegen hali naka, da wannan muskilancin naka. Idan ma ka sani ya kake faɗa min. Kai ka sani, zan kira Habib ɗin zai gaya min." Ta ƙarasa magana tana rankwashin kan Mustapha, ta wuce tana kiran Habib a baya. Murmushi Mustapha ya yana cije bakinsa ya shige ɗakinsa sakamakon jin mararsa ta fara kulliya. Durowa ɗinsa ya buɗe, ya ɗauki tablet ɗinsa ya sha. Saurin faɗa saman bed ya yi domin ko ya san ciwon nasu ne yake neman tashi. Lumshe idanunsa yana jin wani irin feeling. Baba Indo tai tana duban Hasina ta ce, "Da Allah Anti Hasina, ki kira min Zara sanar da ita magana auren nan. Ni ma dai ya Habib ya ce ina gama sakandare zai saya min wayan nan na huta da aron taku." Dariya Hasina ta tana cewa, "To yar gidan Habib ta hannun damansa. Je ki ɗauko wayar ta, tana saman wardrobe." Tashi Indo tai tana dariya ta ce, "Haɗa kanki tsaye Anti Hasina, ni ce nan ta hannun daman ya Habib ɗina." Ɗaukar wayar ta yi ta danna Zara kira, kasancewa ita Zara tana da waya. Can gidan sarauta kuwa sosai mami take barin kuɗi na auren ‘yarta. Ta shirya family grand da za a yi gobe misalin ƙarfe 10 na safe. Za a yi kamu kuma da yamma ƙarfe 4. Ita dai Hasina ta ce ba za ta yi wani bid'a ba. Ko dinner ma da za ta yi Habib ne ya sa dole sai ta yi. Da dan ita ne wallahi ba za ta yi ba. Walima kawai ita ta sa a ranta za ta yi. Da sauri mami ta shiga kicin ta buɗe wani kula da yake ɗauke da naman kaza. Sai ɗayan kuma tuwon semo ne lafiyayye. Mami ta barbaɗa wani magani mai kamar gishiri a saman miyar. Gambo ta ƙwala kira ƙawar sheɗancin nata. Da sauri Gambo ta shigo tana cewa, "Ya aka yi, kin gama komai?" A jiya zuciya mami ta yi ta ce, "Na gama, gashi ki je cikin gidan ki tabbatar da cewa Hajiya Aisha ta ci abincin nan. Bayan ta karki bar wani ya ci, ki tabbatar da ita kaɗai ce ta ci ƙawata. Kin san dole ne mu riƙe Hajiya Aisha a hannun sai yanda muka yi da ita. Kafin mu dawo kan shegen ɗan nata mai taurin kan tsiya." Dariya Gambo ta yi kafin ta ce, "Ai karki damu Hajiya Turai, kin san da kin san halina. Dole ne aiki bisa ka'ida." Gambo ɗakin mami ta shiga. Suna cike cikin ɗakin mami da ‘yan uwanta. Bayan sun gaggaisa ne Gambo ta dubi mami ta ce, "Hajiya Aisha, aiko na fa Hajiya Turai ta yi wajenki. Ina son mu ɗan fita daga waje." Murmushi mami ta yi tare da tashi tana cewa, "Okay, mu je, babu matsala." Anti Salima ne ta yi carab ta ce wa Gambo, "Menene cikin kula kike riƙe da ita gab? Idan abin daɗi ne ai sai ki ba mu mu sa bakin Salatu." Tana magana tana ƙoƙarin ja kular daga hannun Gambo. Ƙara rinƙe kular Gambo tai tana cewa, "Babu komai fa ciki. Na biya gidan ‘yar uwata ne na karɓo ta. Ta tafi da abinci bata dawo da ita ba, shine yau na karɓo." Mai da hannunta Anti Salima tai tana cewa, "Okay, ai na yi zaton abin daɗi ne ciki." Fitowa falo suke, mami ta dubi Gambo ta ce, "Lafiya ku Turai ta aiko ki yanzu cikin wannan hayaniyar bikin?" Murmushi Gambo ta cikin salon munafunci da yaudara ta ce, "Lafiya lau wallahi Hajiya, daman abinci ne ta girka muku ta ce tana son yanzu. Lafiya lau wallahi Hajiya, daman abinci ne ta girka muku ta ce ta san yanzu haka kina son baki samu kin ci abinci ba. Shine ta ce dan Allah na taimaka mata na kawo miki abincin na tabbatar kin ci kafin na tafi." Murmushi mami ta ce, "Allah sarki, ai kuwa kamar ta san ban ci abinci ba. Ai da wannan maganar nema da baki taso ni ba. Sai mu yi ta san. To na gode, ka hau na shiga da shi ciki. Na ci a can." Ai kuwa Gambo kin ba mami ta shiga da shi ciki. Sai ta wayance da cewa, "Ai kuwa Hajiya ba zan baki abincin nan shiga da shi ba, za ki iya manta da shi. Ko kuwa a cinye, gashi abincin bai da yawa. Ita kuwa dan ke kawai ta yi. Gashi ta bani amana cewa na tabbatar kin ci, kin ga kuwa ai dole na cika amana." Ita kuwa mami zuciyarta ɗaya ta dariya tana cewa, "Oh, ikon Allah, Hajiya Turai sai ka ce wata yarinya ta ɗauke ni. To shikenan, ba ni na ciki ya sauke amanar taki." Mami ta faɗa tana zama. Ai kuwa cikin farin ciki Gambo ta miƙa mami kular tana zama ita ma. Mami na cin abincin, Gambo na mata taɗi har ta cinye abincin duka. Ta dubi Gambo ta ce, "Shikenan, ki ce mata na gode, daman ko yunwa nake ji." Dariya sosai Gambo ta ce, "Insha Allah saƙonki zai isa da wuri." Murmushi mami ta ce, "To na gode." Tafiya Gambo ta cikin farin ciki tana dariya. Gambo bata jima da fita ba mami ta yunkura da niyyar ta tashi, sai ta ji wani irin jiri. Sai ta ji wani irin jiri ya fara ɗibanta. Kanta ko ji ta kamar yana juya mata, dole ya sa mami koma ta zauna. Tana dafe kanta. Ta fi 15 minutes a haka kafin ta ji komai ya lafa mata. Sannan ta tashi ta shiga ciki. Bacci sosai Mustapha ya sakamakon tablet ɗin da ya sha. Ya tashi kenan ya shiga wanka. Yana fitowa Habib na shigowa. Ransa haɗe cikin faɗa Habib ya fara magana. "Abin da fa kake Mustapha baya dacewa wallahi. Wani irin rashin imani ne wannan? Tunda aka fara magana auren nan san ma ka saka bakinka ciki. Da ka san komai kan wannan auren ba. Hatta sabuwar riga ka ki ɗinka a dalilin wannan auren. Sai ni ne na je na kai a ɗinka mana. Na gaya maka cewa amma rawar za a yi dinner nan kayi buris da ni kamar baka ji ba. Ɗazu nake magana da Rhoda take sanar da ni cewa rabon da ta ganka tun ranar da ta bar gidan nan. Tunda aka fara magana auren nan baka je bin tattauna ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, kuma wallahi dole ka je dinner.
Mustapha share Habibu ya kamar bai ji abin da yake faɗa ba. Ya ci gaba da shafa mansa, ƙara tunzura Habibu ya, wato ma Mustapha ya mai da shi mahaukaci ko? Da zai ki kula shi. Gaban mirror Mustapha ya je tare da ƙwace man da ke hannun Mustapha yana cewa, "Wai mahaukaci ka mai da ni ne? Ina faɗa maka gaskiya akan rashin kyautatawa da kai kayi banza da ni. Abin da kai wa Rauda ya dace kenan, kai bursu da yarinyar mutane. Wallahi ka bar ganin yarinyar nan tana son ka shi yasa kake wulaƙanta ta. Ka sani cewa jarrabawa ce soyayyar ta gare ka. Kuma kai ma baka fi ƙarfin Allah ya ɗaura maka wannan jarrabawa ba. Wallahi mai son ka ya fi ƙarfin maƙiyanka ko yaya yake. Ka gyara rayuwarka domin ko akwai kurakurai cikinta da yawa. Duk da na san ɗabi'a ka ne tun muna yara. Amma dai ka yi ƙoƙarin gyara. Shi ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne." Murmushin gefen bakin Mustapha yana duban Habib kamar yau ya fara ganin sa kafin ya ce, "Oh, ƙara ta kawo maka? To ga ni, hukunta ni ubana, ita dan uwarta me damuwar ta damu da rayuwata ne. Idan kuma sako ta baka, ce mata in ji na da tuno da maganar da muka yi da ita cikin makarantar su. Ya ishe ta amsar ta ya fito. Banza na ta ciyar masa mara aji da kamun kai." Mustapha ya ƙarasa magana yana tsaki. Murmushin takaici Habibu ya tare da cewa, "Ba zan hukunta ka ba, duniya ce, kai duk abin da ka ga dama. Akwai ranar da za ka ɗebi adashin da ka zuba cikinta. Shi Allah ai ba azzalumin bawa ba ne." Yana gama faɗin hakan ya wuce toilet ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Mustapha bakin sa ya taɓe tare da ɗaga kafaɗarsa alamun wannan damuwar ka ne. Yau Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe. Rauda suka yi family and friend. Sai Anti Salima sun zo sosai. ‘Yan uwan Momi sai dai ba su gayyaci ‘yan uwan da ‘yan da Sina ba. Wai a ce wasu ƙauyawa ne su. Cikin tsari kuwa suka yi family friend ɗin. Rauda ta yi kyau sosai cikin doguwar riga. Sai Indo ba su ko leƙo wajen family and friend ɗinsu ba. Da yamma aka yi kamu, washe gari kuma suka yi walima har da Hasina. Waje ɗaya suka yi, sosai amaren sun yi kyau. Halima wacce suka zo daga Dasina sanda ta hango Indo bata gane ta ba. Domin kuwa ta yi kyau sosai har ta gaji. Gashi ta sha ƙunshi baki da ja hannu da ƙafa. Ta sa wani blue ɗin doguwar riga, an mata rolling ɗin ɗan kwalin riga a kanta. Ta sha makeup kuwa sosai, ta yi kyau. Suna gefe tare da Zaura suna taɗi har da dariya. Har aka watse wajen walimar, Indo Allah bai sa ta ga Halima ba. Washe gari da safe Asabar tun ƙarfe 9 Habib yake ƙoƙarin shirya zuwa wajen taron ɗaurin auren nasu wanda za a ɗaura 11. Mustapha kuwa yana kwance ko a jikinsa, sai faman games yake yi. Warce waya Habib ya daga hannunsa, ɗauko kansa Mustapha yana kallon Habib ya ce, "Ya dai malam zaka wani ƙwace min waya kamar wanda na arta ka?" Kafin Habib ya magana Barista Umar ya shigo yana cewa, "Wai ya baku fito ba ne kam? Tun da zuwa baƙi suke jiran ku. Ga Inspector Kabir ma can angon Nasirin da Zura. Mutanen Gombe ya sami isowa. Har da Inspector Muhammad angon Saude, Dr. Nasir ma angon Nasima shi da Na'im angon Nasira, su ma ba a ba su a baya ba. Duk suna jiran ku a falon baki. Kar da Colonel Ubaidullah sarkin musulunci. Sai ku yi hanzari, na ga kamar time na neman ƙure muku." Saurin tashi Mustapha yana cewa, "Serious Dr. Nasir sun." Saurin tashi Mustapha yana cewa, "Serious Dr. Nasir sun zo." Saurin tashi Mustapha yana cewa, "Serious Dr. Nasir sun zo da gaske." Dariya Barista Umar yana cewa, "Zuwan nasu ya baka mamaki ko? Sun zo da gaske, yanzu haka suna falon baƙi na Daddy." Toilet Mustapha ya nufa yana cewa, "Habib, ka ci albarkacinsu da babu wanda ya isa fitar da ni daga cikin ɗakin nan. Da ginacin mutum." Kiza kansa Habib ya tare da cewa, "Gani na idan dai suka zo tun da ni ya gayyace su ba kai ba. Kuma zuwa ɗaurin aure dole mutum ya je duk iskancin muskilancin mutum." Murmushi kawai Mustapha ya shige toilet. Cikin minti 50 Mustapha ya shirya. Wow! Ya yi mugun kyau kuwa cikin fararen shadda. Gashi kuma ya kifa hula zanna. Idan ka gan shi sai ka rantse da Allah yana son aura. Nan kuwa zuwan abokanan nasa ne ya sa shi wannan shirin. Tare suka fita, Habib yana zungurin Mustapha cikin tsokana. Murmushi kawai Mustapha yake yi wa Habib domin ko ya san Habib yana cike da shi. Wajen su Daddy suka fara nufa, suka gaishe da shi tare da abokanan harkokinsa kafin suka wuce wajen abokanan nasu. Isassu wajen suka tarar suna zaune sai faman hira suke. Da sallama suka shiga, Habib yana cewa, "Barkanku da zuwa, ashe dai za a halarci bikin namu." Dariya Inspector Muhammad yana cewa, "Mun halarci wannan bikin ne dan kai ba dan wannan sarkin muskilancin ba da ya kasa gayyatar mu." Murmushi kawai Mustapha ya tare da zama yana cewa, "Ba fa aure na kuka zo ba, auren Habib kuka zo. Domin kuwa shine wanda zai yi aure ba ni ba." Sai a lokacin Inspector Kabir ya yi magana yana cewa, "Ayya yaro daina, ayya yaro daina cika mana baki, sanda za ku yi kumsa ɗaki kai da Rauda ya sani. Bare kuma gashi Allah ya ɗaura maka jaraban mata. Kun ga kuwa kura ta ga nama ai kuma sai kai hari. An sami abin da ake nema a cikin gida." Da baki ɗayansu dariya suka yi, Nasir ya ce, "Jarababbe ko kuma jarababbu. Kai ɗin ma Kabir baya ne, ko dan kai yanzu ka haɗa mata biyu abin ya zo maka da sauƙi. Bari dai na yi shiru kakka ce zan maka wuri." Sosai Mustapha yake dariya ya ce, "Wow Dr. Nasir, daɗina da kai ba dai faɗin gaskiya ba. Kuma dai alhamdulillah duk jaraba ta bana neman matan banza ko?" Murmushi Kabir ya yi tare da cewa, "Kai ma da kace yanzu kuma an wuce wajen. Kai ma da kace yanzu kuma an wuce wajen. Sannan kuma duka mata na babu matar tushe.
Duk ni ne na zaɓo su da kaina. Murmushi Habibu yana duban Kano Ubaidillah kafin ya ce,
Ga ɗan uwan ɗayan ai uban musuluncin tsaya.
Ana magana ka yi shiru, halin naku ɗaya ne. Ga ka har yanzu shiru ka kasa fitar da mata aure, Allah ya sa kai ma mummy ta maka auren dole irin na abokin siyar taka. Hararar Habib Ubaidillah ya ce, "So what, kai auren haɗi yake ɗaga hankali, an gaya maka dan an min auren dole sai ya dame ni, wallahi ko a jikina sai na ga dama na kalle ta, bari har ta dame ni." Dariya Habib ya tare da cewa, "Ƙwaryan banza kawai, ku tashi mu tafi hango 10:45 saura 15 minutes." Tashi suka yi suna raha har wajen ɗaurin auren. Allahu akbar. Alƙawarin Allah ya cika, inda Malam Musa mahaifin Indo ya zo ɗaurin auren Ladi. Ya wakilce shi da ya amshi auren 'ya'yansa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Muhammad Mustapha Haro da Rauda Ahmad Muktar akan sadaki 50,000. Ladi shi ne ya biya musu sadakin. Bayan an ɗaura auren nasu ne aka zo aka ɗaura na Muhammad Habib da Hasina. Su ma akan sadaki 50,000. Cikin murna da farin ciki jama'a ke musabaha suna musu murna. A wannan lokacin ba za ka taɓa gane halin da Mustapha yake ciki ba, farin ciki ko baƙin ciki. Habib kuwa sai washe baki yake yana murna. Malam Musa kuwa gidan Antin da ya je ya mata murna. Suka gaisa da Indo, sun daɗe suna hira kafin Malam Musa ya koma. Da saƙon Indo na cewa ya gaishe da Tanimu. Da saƙon Indo na cewa ya gaishe da ya Tanimu da mama. Buɗe Gambo shi ne ya tabbatar da mutanen gidan an ɗaura auren Mami. Buɗe Gambo shi ne ya tabbatar da mutanen gidan an ɗaura auren. Mami ita ma buɗe ta ɗauka tana murnar cikin burin ‘yarta da kuma nasarar da ta yi na cin maganin da Momi ta yi. Dama an riga da an yi jere tun jiya. Can ma gidan sa Hasina ‘yan uwa sai tana ta murna suke. Indo kuwa sai shiga take cikin kaya na fita. Zara ma ta zo za ta kwana, washe gari ta koma. Abba mahaifin Hasina da Anti da sosai suka yi wa ‘yar tasu nasiha game da rayuwar aure. Haka ‘yan uwa da abokan arziki ma. Hasina ta sha kuka sosai. Kafin da yamma aka zo aka ɗauke su zuwa gidan Momi. An riga kai Rauda kafin Hasina. A ɗakin da suke kwana sanda suke gidan aka ajiye su. Da nufin bayan an watse su koma ɗakin su. Da daddare misalin ƙarfe 9 aka fara shirye-shiryen zuwa wajen dinner. Sosai aka haɗe amarar wajen kwalliya. Bayan mai kwalliyar ta gama musu ne, Hasina ta ce ta yi wa Indo. Sosai matar ta yi wa Indo makeup. Wannan karan ma baƙar doguwar riga mai ɗauke da fararen stone Indo ta saka da ke tana mugun son dogayen riguna. Matar ya ne wa Indo kanta ta yi da mayafin. Matar ya ne wa Indo kanta ta yi da mayafin rigar. Sosai ta yi irin mugun kyau. Ka ga malam, dan Allah ka shirya mu tafi, ka ga fa dare yana yi. Kuma wajen yana nan cike da mutane mu suke jira. Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi ka shirya. Kar ka nuna duniya cewa ba ka son zaɓin mahaifiyarka. Idan ka yi haka Momi ka tozarta ba Rauda ba. Domin kuwa duniya za ta ɗauka cewa babu girmama tsakaninmu da mahaifiyarmu. Please, dan girman Allah, ba dan ni ba, ka samu ka shirya mu wuce. Kaga Habib, kawai ka je, babu inda zan je. Biyayya kam na yi ta tunda har na yadda aka ɗaura auren. To dan ban je na ba sai mai? Ai tun wuri na sanar da kai cewa ba zan je ba. Kaga ka tafi kar dare ya maka, ka ƙyale ni, kar ka samun ciwon kai. Habib kin tafiya ya tsaya yi wa Mustapha magiya. Da yadda su ɗin goshi Mustapha ya yadda zai je kafin ya tashi ya shirya. Masu sauraro, a nan za mu takata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da nuna mana like, comment, sharing da a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.